Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun san wata hikima ta Ubangiji? Lokacin da uwa ta rungumo ɗanta haka yana tsotson nonanta, kaga yakan kallace ta, ita ma tana kallonsa. To wannan kallon, in ji malamai, nan Allah yake ƙara soyayya tsakanin uwar da ɗan. Ta nan kuma ɗan yake tsotso halin uwan. In uwar mai basira ce, insha Allah za a samu ɗan mai basira. In uwar balida ce, to ada sauƙaƙa. An gane? In ba mai fishi ce, haka ɗan zai zama. In marowaciya ce, haka ɗan zai zama. In fasika ce, haka ɗan zai zama. Shi za ke jawa ku duba gidaje ba kuɗi ba, ko kun kasa ganewa har yanzu. Kun kasa gane addini game da harkar auratayya. To in yarinya ta fito ta birge ka tumbur tumbur, Allah ya ta da diri irin na mace, shikenan. Me tarihin gidansu ba shi ya dame ka ba. Na gaba mamaki ka aure da ku haifo dan Boko Haram, ko ku haifo dan da nafas, ko ku haifo dan sara suka. Wani dan ba dan wannan mijin ba ne. Na haka bai isa shi wannan din da ake cewa ubansa ya hana shi ya hannu ba. Baya kallonsa da mutunci irin kallon ɗa da uba, don me ba ubansa ba ne. Banda uwa ba mai ɗaukar wahalar ɗa ba tare da ƙosawa ba, ba tare da ta zalunci ɗan ba, ba tare da ta cuci ɗan ba, sai uwa. Wallahi malam, duk wanda yake da uwa da rai, in dai akwai wata 'yar damuwa tsakaninka da ita, kar ka yadda yau ka je ka kwanta ba ka je ka ba ta haƙuri ba. In ba gidan ku ɗaya ba, yanzu nan da mun tashi daga sallar ishan nan, je ka gangara ka je ka samu inda nan garin take. In ba nan take ba, ka buga waya, ka yi muryar kuka, ko ba kukan kake ba, kana ba ta haƙuri. A samu kwanaki ka kai mata ziyara, Allah baka wani abu ka je mata da shi. Sabon zani ne, ko sabuwar atamfa ce, ko wani yadi ne wanda yake irin nasu na mata da in aka ɗaura za a ce a wannan tana jin daɗi, tana cikin rufin asiri, je ka mata. Allah ya baka ta hanya halal. Ku girmama iyayenku. Kun ga ni uba ne, ni kaka ne, amma tila ka faɗi abin da Allah ya ce kuma ka yi. Uwar ‘ya'yana ta fi ni haƙƙi a kansu. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi cancanta ne in kyautata mai ga rayuwata? Annabi ya ce ummuk, mahaifiyarka. Summa man? Bayan mahaifiyata sai wa? Ya ce ummuk, mahaifiyarka. Summa man? Bayan mahaifiyata sai wa? Ya ce ummuk, mahaifiyarka. Summa man? Bayan mahaifiyata sai wa? Ya ce summa abuka, sa'an nan babanka. Ina son ku lura da wani abu ga shari'a. Kyautatawa a sa mutum ya ji daɗi, ya yi dariya, ya yi murmushi, a yi wa uwa fiye da uba. Amma in aka samu abun duniya, to a bai wa uba fiye da uwa. Mecece hikima? Ba za mu gaya maka ba hikima ba. In Allah da ba za mu gaya ma abin da malamai ba su karantar da mu ba. Dalili, algafata malam, da kai ɗin da uwaka. Ba zagi ba ne. Kun gane ko? A to shi din da shi da uwar tashi. Ya wanda ya fi sauƙi ko? Da shi da uwar shi, ya jama'a ƙarƙashin wasu ke wajen abinci? Na'am? Uwa ke fita mu a musulunce ta je ta wo dako. Allah kar ka kawo wannan a rayuwar musulunci. Ka hore wa mazaje fita su nemo halal kuma ka ba su. Da haka kaga abin da ya shafi dukiya, baba ya fi buƙata. Shine ai wani ya zo yana ta tara kuɗi, wani jari, wani matashi zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya taimaki babansa ya gano ma'ajiyar ɗan. Bayan ya fita Ba sani ba ko manja yake sayarwa ɗan ko man gyaɗa, ni dai ban faɗi ba, ba kama suna, an gane ko? Sai dai ɗebe kuɗin. Yaro ya zo bai samu komai ba, ya ci gaba da ajiya, ajiya ba ta gaba, kuɗi sai karewa suke yi. Ranar da sai zo ya samu babansa yana ƙirga kuɗi, ce baba dama kai ne? Ce ƙwarai ni ne. Ya ce to ba mai raba wannan damuwa, wannan gardama, sai ma'aiki alaihi salatu wasalam, annabi na raye. Yaro ya karar mahaifi wajen annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, ce ga abin da babana yake ma. Annabi ce ku tai ku kirawo uba. Uban ya taho, ya ce maimaita, ya ce ya Rasulallah, babana ya sarwa mali, yana sace dukiyata. Sannan ya ce a haka za haka ne yadda yaron ɗankan nan ya faɗi haka ne? Ya ce ai na'am. Ni ce haka ne ya Rasulallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗan, anta wa maluka li abika, da kai ɗin kanka da dukiyarka duk kayan babanka ne. Kun ji yara? Na'am? Yara sun ji? Matasa kun ji? Da kai da abin da kake samu, kai makanike, kai direban mashin, kai direban keke napep, kai direban mota, kai magini, kai tela, kai mai aikin ofis, kai ɗan jarida, kai wane ne, kai wane ne, da kai da dukiyarka baki duk kayan babanka ne.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.